Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa a cikin takaitattun labarai daga nan gidan talabijin na Matashiya. A yau dai muna Juma'a 14 ga watan Rabiu Awwal shekara 1445, wanda ya daidai da 29 ga watan Satumban shekarar 2023. Sunana Mubarak Hamza Adam. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa sadaukarwarsu ba za ta tashi a banza ba. Shettima ya bayyana haka ne a wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa, inda ya tabbatar wa 'yan Najeriya shugaba Tinubu ya dukufa domin cika alkawarin da ya ɗaukarwa al'ummar Najeriya. A nan kuma an samu rudani a ranar Juma'a, wato a ranar Alhamis, bayan da wasu jaridu suka kawo mabambantan rahoto dangane da zaman kotun sauraron karar zaɓen gwamnan jihar Kaduna. Kotun ta zauna ranar Alhamis domin yanke hukuncin wanda wasu jaridun suka rawaito cewar an ayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba, yayin da wasu suka rawaito kotun ta tabbatar da nasarar gwamna Uba Sani na jam'iyyar APC. Gwamnatin Najeriya ta ayyana ranar Litinin 2 ga watan Oktoba a matsayin ranar hutu ga ma'aikata domin murnar samun 'yancin kai. Sai dai gwamnatin ta ce ba za a yi shagulgula kamar yadda aka saba ba a bana, kamar yadda sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya tabbatar. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ta ce ba za ta iya magance matsalar tsaron ƙasar ba ita kaɗai. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar Edward ya fitar ranar Alhamis, ya ce ba za su iya magance matsalar tsaron ba har sai jama'a sun ba su haɗin kai. A yau Juma'a za a gudanar da jana'izar 'ya'yan fitaccen mai yin yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam Sharif Rabiu Usman Baba. 'Ya'yan nasa su biyu, Sharif Fatihu Rabiu Usman Baba da ɗan uwansa Sharif Nafsu Zakiya Rabiu Usman Baba, sun rasu a hatsarin jirgin ruwa a jihar Neja ranar Alhamis yayin da suka tafi zuwa Maulidi da suka saba zuwa duk shekara. Daga jamhuriyar Nijar kuma za ku ji cewa akalla sojin ƙasar Nijar sama da 10 ne suka rasa ransu yayin wasu tagwayen hare-hare na 'yan bindiga. Wato akalla sojin ƙasar Nijar sama da 10 ne suka rasa ransu yayin wasu tagwayen hare-hare da 'yan bindiga suka kai a yankin Tilaberi. Al'amarin ya faru ne a safiyar ranar Alhamis, inda ake kyautata zaton cewa 'yan ƙungiyar, wato 'yan ƙungiyoyi ne masu ikirarin jihadi da suka yi kaka gida a yankin suka kai harin. A nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim. Sunana Mubarak Hamza Adam nake cewa mu huta lafiya.